Sauran ibadoji idan mutum ya kalle su suna da nasu irin tsarin, amma sallah tsarinta ya zama daban. Allah ce wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Sun tsaye da sallah a lokacinta, sun tsaye da sallah suna yin ta kamar yadda manzon Allah ya ce ai sallah sallallahu alaihi wasallam. Sun tsaye da sallah sun cika ruku'unta, sun tsaye da sallah sun cika sujjadarta, sun tsaye da sallah suna yin ta cikin hushu'i da nutsuwa. Domin ita sallah duk abin da zai ɗauke maka hushu'i so ake a kau da ita ma kafin a yi sallah. Domin ana so lokacin da kake sallar ka ji Ubangiji kawai kake fuskanta. Shi yasa aka ce kana sallah fala yamsahu hasa, wanda yake sallah kada ya dinka share wannan ƙasar da take goshinsa ko da take ƙasa, domin a rahama ta Ubangiji yana tana fuskantarsa. Yana yi ne kawai yana ji kamar yana gaban Allah, domin ƙoƙuwar ihsani ne shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi Allah yana ganin ka in kai baka ganin Allah. To wanda ya ce Allahu akbar, ya ce Allah mai girma ne, yanzu ya tattara hankalinsa ga baki ɗaya ya koma zuwa ga wanda ya halicce shi. Idan sallar ta shige shi sai ya ji wata nutsuwar da bai taɓa samun irinta ba. Shi yasa wallahi salafus sali, ban ce da kai mutanen yanzu ba, kamar Urwa ibn Zubair, lokacin da ya samu matsala a kafarsa da za a yanke masa kafarsa, aka ce bari a bashi magani ya sha domin a kashe zafin kafar sai a yanke, ya ce ku ƙyale ni in ina sallah ku yanke ta. Lokacin da ya tada kabbarar sallah, shauƙin da kuma ya tattara hankalinsa zuwa ga Rabbul Izza, wallahi babu abin da ya faru aka yanke kafar bai san an yanke ta ba. To sallah da kake yi ka ji ka nutsu kuma ka ji kana jin daɗin sallah. Ana cewa Allahu akbar ka ji wata irin nutsuwa ta zo ma kuma ka ji farin ciki. Amma da ka ji an ce Allahu akbar ka yi tsaki, to baka cikin waɗanda suke tsaye da sallah. Za ka rinka jin wani farin ciki. Kun san me yasa? Idan kuka duba a cikin sallah akwai kiran sallah da ake yi, ban san ko al'umma suna sanin fassara ta ba. Allah yake cewa ka faɗa ta bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi mafarki, manzan Allah ya ce mafarkin na gaskiya ne. Aka ce a miƙawa Bilali, domin Bilali yake ce an damin ka sautar ake gayawa Abdullahi ibn Zaidi. Kan nan yayi kiran sallar, daga ciki zaka ce hayya alal falahi. Shine jama'a ku taho zuwa ga babban rabo. Kuma a ce hayya alal falahi ka ji ranka ya me ya ɓaci, akwai matsala. Domin inda kira aka yi yanzu a nan unguwar nan, nan gwarin fa, aka ce jama'a ku zo miliyan guda guda za a ba ku, tsakaninku da Allah waye isa ya riƙe mutane a masallacin nan? Ku san me yasa? Saboda ita miliyan guda din mun yarda da ita. Amma kuma hayya alal salati da ake kira da hayya alal falahi da ake kira, al'umma mafiya akasari kamar shakkunta suke yi. Ye kuwa aka yi aka ce ku zo ga wani babban rabo yana tare da ku, ku taho ku zo ku karɓa. Shi yasa mumunai wallahi a wannan lokacin in aka kira gudu suke, sai aka ce a'a, i'tu salatu wa alaikumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Sai da aka yi musu wa'azi aka nuna su sassauta me gaggawan, ku dai taho a hankali, saboda falahin da yake tattare da ciki suke gudu suke taho. Aka ce a'a, ku dai taho a hankali, shine shari'a kuma shine addini. To amma idan aka waye gari daga lokacin da aka kira sallah sai ka ji ranka yayi baki, aka rabu kan lawo ka tambaye kanka, baka cikin ulul albabi.